Gobe shine taron da ba a kafa ɗan ba ta kawar da wannan zalumar gwamnatin da ta sa talakan Najeriya a cikin masifar talauci, yunwa, rashin al'umma, rashin aikin yi da banzatar da rayuwar dukkanin al'ummar Najeriya da mai da hankali akan shiririta da abin da bai amfani Najeriya ba. Sunana Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya.
Bayan turka-turkar gurin taro da za ku yi na babban taron jam'iyyar ADC na ƙasa, yanzu haka ina aka kwana da ya rage 'yan awanni a shiga wancan taro?
Eh to, yanzu dai mun gama dukkanin shirin da ya kamata mu yi, kuma yanzu haka wajen taro yana na ya fara ɗaukar harama. Ba mu fara gudanar taro gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 na safe za a fara tantance wanda za su kada ƙuri'a domin zaɓen sabon shugabannin jam'iyyar ADC na ƙasa gabaki ɗaya.
Dama me ya kawo tsaiko a gurin taro da kuke nema tun da kuɗin ku za ku biya ko kuma ku nema daga gurin gwamnati?
Tsoro ne da firgici, saboda gwamnati ta san ta gaza, ta san mutane marari suke su zo su ga taron ADC. Wannan yasa suka tsorata, sun yi tarukan su babu mutane, sun fesa mutanen su ma tear gas wanda suka goyon tsirarin ba. To mu kuma sun san cewa abu ne wanda talakan Najeriya yanzu babu abin da yake ƙauna. Ko a kafa ne talakan Najeriya ba su Abuja domin wannan taron. Wannan shine abin da yasa suka hana mu waje, suna ta tsoro kuma sun san ba su fi nan talakan Najeriya komai ba.
Ba kuma rikicin cikin gida da ya dabaibaye ADC, ko kuna ikirarin taku ci ɓangaren lafiya suna ikirari?
Ba mu da rikicin cikin gida ko guda ɗaya a jam'iyyar ADC, sai dai ka ce wasu wanda suke yin hayaniya a gefe, wasu wanda ake biya ake yin amfani, ake so a amfani da su mun lalata wannan abun, kuma sun riga sun makara.
Mun ji yadda a jihohi aka samu ɓullar wasu rikici. Me gaskiyar rahoton a Adamawa jam'iyyar ku ta ADC ta dakatar da Atiku Abubakar?
Mu to ai kai ma ka san wannan shirme ne ai. Mu a jam'iyyar mu shirme ne wannan. Mu a jam'iyyar mu babu wani rikici, mun zaɓi shugabannin mu, kuma dama shi zaɓe baka taɓa yin daidai. Duk inda kai dinda mutane ka tara, wani ya ce kama ba daidai ba. Amma dai muna mai tabbatar maka cewa a cikin kashi 100 mu mun yi zaɓen mu kashi 99 daidai, kuma zaɓen mu an yi cikin kwanciyar hankali da lumana.
Daga ɓangaren ku uwar jam'iyyar ADC ta ƙasa, ya kuka kalli wancan batun dakatarwar ta Atiku? An gabatar muku da shi ko yaya?
To bai dakata mana, ai ba mu san mutanen da suke yi ba. Mutane ne wanda aka tara su daga tashar mota ko daga wani waje, to aka ba su speaker suka fara magana cewa sun yi ɗau wannan matakan.
Daga taron gobe, wane shiri ADC za ta yi domin tunkarar APC?
Gobe shine taron da ba a kafa ɗan ba ta kawar da wannan azzalumar gwamnatin da ta sa talakan Najeriya a cikin masifar talauci, yunwa, rashin al'umma, rashin aikin yi da banzatar da rayuwar dukkanin al'ummar Najeriya da mai da hankali akan shiririta da abin da bai amfani Najeriya ba. Da yardar Ubangiji sauƙin rayuwa yana tafi.